Assalamu alaikum, Malam Isa. Da yake ba dai zan musa wancan suna ba. Amma menene ƙorafe-ƙorafen ka dangance da wannan tafiya da ake yi na siyasa ta Najeriya na yanzu?
Amin wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To ka san a matsayinka na ɗan jarida, ni ba maganar siyasa za a kawo mini ba. Ka kawo mini matsalolin da ake fama da su a Najeriya, kuma ko a Najeriya kuma a arewacinmu.
Gaskiya ne.
Wakila shine za mu iya ɗan ba da wasu 'yan dalilan da muke da
Eh, to ka san yanzu muna cikin wani lokaci ne wanda duk abin da za ka yi in ba ta gefen siyasa ka abin nan mutum da yanzu nan ko wannan abin da ake faruwa a nan arewacin Najeriya ana ganin kamar cewa lamari ne na siyasa.
Eh, to dole a ce lamari ne na siyasa.
To shi yasa ne.
Kuma wani wuri za a dawo kuma a ce ba lamari ne na siyasa ba, saboda ana iya danganta shi.